بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Suratul Mulk sura ce makiya, ta sauka kafin hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Kenan a shekaru 13 da aka yi a garin Makka, cikin wannan zamani ne aka saukar da wannan sura, kamar sauran surori wanda aka saukar da su a wancan zamani na farko kenan bayan aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ita wannan sura daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nas sura ce ta 67, sura ce ta 67 a cikin jeri na Mushaf al-Uthmani. Tana da ayoyi 30, kuma ana ce mata suratul Mulk saboda abin da ya zo na wannan lafazi a cikin ita wannan sura a aya ta farko, tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Daga wannan ne aka kira ta suratul Mulk. Ita wannan sura tana da falala kamar yadda ya zo a cikin hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai hadisi cikin Musnad na Imam Ahmad da sunan na Imam Turmuzi da sunan na Imam Abu Dawud daga Abu Huraira yake cewa an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama qal inna suratan fil Qur'an 30 aya shafa'at li sahibiha hatta ghufira lah tabarakallazi bi yadihi al-mulk. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa lalle akwai wata sura a cikin Alkur'ani tana da ayoyi 30, ta ceci mai karanta ta har Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mishi. Sai ce ita ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk, kenan ita ce suratul Mulk. Haka akwai wani hadisi a cikin sunan na Imam Tirmidhi wanda Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Haka Imam Ahmad ya fitar da shi da Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i da Ibn Majah. Haka Imam Tabarani ya fitar da hadisin a cikin Mujam al-Awsat da kuma Al-Hafiz Dhiya Al-Maqdisi shi ma ya fitar da shi a cikin Al-Mukhtara daga Anas dan Malik, Allah ta'ala ya kare yadda da shi, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suratun fil Qur'an khasamat an sahibiha hatta adkhalathu al-janna tabarakallazi bi yadihi al-mulk. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa akwai wata sura a cikin Alkur'ani ta yi ja in sha, ta tsaya ma mai karanta ta, ta tsaya ta kare shi, shine khasamat an sahibiha, ta tare mishi wato jayayya, hatta adkhalathu aljanna, har sai ta shigar da shi aljanna. Ma'ana ta tsaya ta kare shi, Allah ta'ala ya shigar da shi aljanna. Ita ce tabarakal ladhi bi yadihi almulk. Wannan sura tana da falala, ana so musulmi namiji ko mace, manya ko yara, a dinga yawan karanta ta, musamman ma duba da irin lokaci da ake ciki na wato sabo ya yawa, sharholiya ta yawa. To kasancewa wannan sura tana ceto ga mai karanta ta wanda ya lazimce ta, yana da kyau a ce mun dage ƙwarai, mun ba da muhimmanci a wajen karanta Alkur'ani gaba ɗaya ma da kuma irin waɗannan surori. Daga cikin abin da ya tabbata a cikin falala ta wannan sura akwai wato cewa mutumin da yake yawan karanta ta ana yalwata mashi arzikin shi, saboda abin ta kunsa na wato sufofi na Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sufofi na yalwa da kuma mulki da mallakawa da sauran Yanayin sifofi na wato kamala. Saboda haka karanta ta alkhairi ne mai yawa. Haka nan kuma karanta dukkan Alkur'ani. Wannan sura wato tana karantar da mu karatuttuka masu muhimmanci, wanda ita ma ya kamata mu tsaya mu ji abin da take ɗauke da shi na sako daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na farko, a cikin wannan sura akwai bayanin mulkin Allah da kuma ikon shi a cikin dukkanin bayi. Kowa da komi yana ƙarƙashin gudanarwa ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Babu abin da ya fita daga cikin mulkin Allah. Duk abin da kake nema, ka neme shi cikin mulkin Allah, ka nema wajen Allah. Duk abin da ka rasa, kasancewa Allah ta'ala ne bai yarda ya mallaka maka shi ba. Kuma akwai hikimomi da yawa a ƙarƙashin haka, sawa'an ko da ka gano ko da ba ka gano ba. Saboda haka tana tabbatar mana da mulkin Allah da cikakken iko na Allah a cikin alkaun, shine sammai da ƙasa da abin da ke cikinsu. Duk abin da ke gudana, babu abin da ya fita daga cikin mulki na Allah. Haka tana karantar da mu wato ƙudura, dama da Allah yake da ita. Yana da dama akan komai a cikin sammai da ƙasai. Haka wannan sura akwai yabo ga muminai bayan Allah na ƙwarai, masu tsoron Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin ayyukansu da maganganunsu da dukkanin mu'amaloli, a bayyane ko a ɓoye, suna tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai yabo gare su. Sannan a cikin wannan sura Allah tabaraka wa ta'ala ya tunatar da ɗan adam, mazanmu da mata, kowa da kowa, ya tunatar da mu ni'imomi da ya gare mu, irin ni'imomi na ruwan sha da sauran ni'imomi wanda babu wanda ke yi sai Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wanda ya wannan ni'imomi, mu gode mishi, mu kiyaye dokokin shi, mu bi umarnin shi, abin da ya hana mu hannu. Wannan shine alkhairi gare mu duniyar mu da lahira. Sannan a cikin sura akwai tsoratarwa, tsawatarwa daga rudu na duniya da kuma yarda da sakankancewa da azaba ko ukuba ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kada mutum ya yarda ya sakankance, ya bi rudin duniya, ya aminta da duk abin da zai biyo baya na ukuba da kuma azaba daga Allah ta'ala. Allah ka tsare mu a nan duniya ko kuma bayan mutuwa. Duka wannan yana daga cikin darasin sura da wasu ma wanda insha Allah idan mun yi gaba cikin karatun za mu ji. Allah ta'ala ya amfani mu da abin da za mu ji a cikinta, ya sa ya zama sanadin tsira a duniyarmu da kuma lahira. Allah ta'ala ya fara wannan sura da cewa bismillahir rahmanir rahim, kamar kowace sura banda suratul Tauba, suratul Bara'a kenan. Ita kadai ce bata fara da bismillah ba, amma kowace sura tana farawa da bismillahir rahmanir rahim saboda albarka da ke cikin bismillah. Kenan ka ce zan fara wannan karatu da sunan Allah, kana neman albarka ta hanyar faɗin sunan Allah kafin ka fara karatun. Ar-Rahman, mai rahama ta baki ɗaya wadda kowa da kowa ya shiga ciki. Ar-Rahim, mai keɓantacciyar rahama da tausayi na musamman ga muminai a nan duniya. Allah ta'ala ya shirya da su addinin musulunci, wannan babbar kyauta ce da babu kamata. Da kuma lahira Allah ta'ala zai musu gafara, ya kankare musu zunubansu, ya shigar da su aljanna. Allah ta'ala ka samu daga ciki. Fiye da haka ta fara da bismillah domin neman albarka. Haka duk abin da zaki ki fara da bismillah. Tun zai tashi ya ce bismillah, zaki zauna bismillah, zaki ci abinci bismillah, zaki shiga bandaki bismillah, ki karanta addu'a shiga bandaki. An fito a istighfari, a nemi gafara Allah, ce gufranaka. Haka mutum ya tuntube, maimakon ya kama wata kalma ko ya kira sunan wani, a'a, bismillah za ya cewa. Komai da komai bismillah ne. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya kera jirgin ruwa ya shiga da shi da bayan Allah masu imani, mazansu da mata, manyansu da yara, hatta dabbobi. Allah ce in ka shiga, kun shiga, ku ce bismillahi majriha wa mursaha. Duka al'amarin tun shiga har zuwa hita, tahiyarta, kwanata, komai da komai bismillahi, muna neman albarka Allah ciki. Saboda haka zaki buɗe ɗaki ki ce bismillahi, kin jawo zaki rihe ce bismillahi. Allah sai ya hana duk wani shaidani ko na mutum ko na aljani ya cutar da ki. Haka duk wani al'amari a ce bismillah. Allah ta'ala ka tsare mu, Allah ka samu rayuwar mu albarka. Allah ya ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wannan wanda mulki yake hannun shi, tabaraka, albarkun shi sun yawaita. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai. Ku ji wannan aya, wanda mulki yake hannun shi shi kadai, bai raba da kowa ba, bai tarayya da kowa ba, albarkun shi sun yawaita. Wanda shi ya mallaki kowa da komi, to kuma albarkun shi yawa gare su, bayan Allah ba za su iya kure su ba. Me ake nufi a nan? Idan kina neman albarka, kina neman alkhairi, kina neman wani al'amari, wata buƙata, to wannan wanda dukkanin albarku, dukkanin abin da ke cikin samai da ƙasa nashi ne, albarkun shi yawa gare su, alkhairun shi yawa gare su, kyaututtukan shi yawa gare su, ke nema a wajen shi, kada ke nema a wajen wani, domin kowaye abin da ke hannun shi ɗan kaɗan ne, shi ma tsoro yake ya kare. Amma in kin nema wajen Allah, Allah ya san ta wace hanya zai baki. Sannan in kin nema sai ki tashi gwargwadon iliminki da saninki, sai ki kama hanyar neman abin, halattacciyar hanya wadda shari'a ta yarda. Shi kuma Allah shi ke danka ma kowa kome, duk abin da gani ga bawa shi ke Allah ta'ala shi ke ba da shi. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Wannan kalmar tabaraka ta zo a wurare da yawa wanda ke nuni akan albarku na Allah suna da yawa, ba su da iyaka. Wa rahmati wasi'at kulli shay, rahama Allah, albarkun Allah, alkhairin Allah ya ishi kowa riga da wando, ya cika sarari, ya cika ko ina da ko ina. Wasi'at kulli shay'in, albarka Allah ta yalwaci kowa, ta yalwaci komai. Duk wanda ke neman albarka nema wajen Allah, ta hanyar ayyuka na alkhairi, ta hanyar ayyuka na nagarta, ta hanyar kiyaye haƙoƙi. Kina son albarka, tsare haƙoƙin iyayenki, tsare haƙoƙin iyayenki, ki kiyaye haƙoƙi na aure, ki kiyaye haƙoƙi na maƙotaka, a kiyaye gwargwado, a nemi albarka wajen Allah, za a samu albarka wajen Allah. A yi gaskiya, a yi amana, a riƙe alƙawali, za a samu albarka wajen Allah. Za mu gani waje-waje Allah ta'ala ya kawo lafazin albarka ɗin nan, cewa albarkun Allah yawa gare su. Tabarakal ladhi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Albarku na Allah wanda ya sanya wato taurari ko kuma hanyoyi a cikin samai, ya sa haske fitilu a cikin samai, ya sanya wata mai haskakawa a cikin samai, albarkun shi sun yawa. Tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarkun Allah wannan wanda ya saukar da alfurqan, shine alqur'ani, ala abdihi, gabawan shi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, albarkun nashi sun yawaita. In kina nema, ki nema a wajen shi. Tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Da kafurai suka yi gori ga ma'aikin Allah, suka ce in annabi ne, Allah ya bashi gonakin dabino, gonakin inabi, gonakin wacece, kyauta, ba gudu ba ta haka, ya ce ya sha mu ma ya ba mu, ba sai an yi wahala ba, sai ya je kasuwa ba. Allah ya ce albarkun Allah sun yi yawa, wanda in ya so sai ya sa maka ƙoramu din su yi ta gudana, ya sa ma gonakin su yi ta ba da ɗaya ta ko'ina kowane lokaci. Amma ba haka ya tsara ba, bai niyya haka ba, komai a wajen Allah tsare yake. Fida ka wannan kalma ta tabaraka tana nuni akan albarku da ke wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka bawa kada ya fargaba, kada ya tada hankali, kada ya rikice, kada ya ce ta kowace hanya yana neman wani alkhairi sai ya samu. A'a, a nutsu. Harko ka yadda cewa wajen Allah komai yake, kuma komai a tsare yake, kuma Allah ta'ala mai iko ne akan komai. Sai ka nema a wajen Allah din, Allah tabaraka wa ta'ala cikin sauƙi sai ya baka. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana arzuta wanda ya so ba tare da wata wahala ba. Sai a rasa wani ya aka yi samu, wance ya aka yi ta samu. Ba sai arzikin kuɗi ba, arzikin lahiya Allah yana badawa ga wanda ya so ba tare da wahala ba. Abu kaɗan sai mutum ya samu waraka, ya dogara ga Allah, ya imani da Allah, ya kauce ma wata hanya ta bata, hanya ta shirka a wajen neman magani, sai ya samu cikin sauƙi. Wani ya yi ta wahala, ya yi shirka, ya yi bori, ya yi tsahi, a yi shininniki, a bugi ƙasa, a yi wacece, ba a samu lahiyar ba. In ba a yi sa'a ba, a mutu babu imani. Haka arziki ne ake nema a nema wajen Allah. Albarkun Allah suna da yawa. Ko ma me ake nema a nema wajen Allah, kowace irin kyauta ce a wajen Allah take, Allah ya mallake ta. Shi tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk. Shi yasa Ibn Kathir yake cewa Allah ta'ala Yana jinjina ma kanshi anan, yana ba mu labari cewa mulki a hannun shi yake. Yace ai huwal mutasarrifu fi jami'il makhluqati bima yasha'u, la mu'aqqiba li hukmihi wa la yus'alu amma yaf'alu li qahrihi wa hikmatihi wa adlihi. Ibn Kathir yake cewa abinda ake nufi, Allah shi ke da tasarrufi, shi ke sawa, shi ke hanawa, shi ke da kowa, shi ke da kome, fi jami'il makhluqati, a cikin dukkanin halittu, bima ya sha, da abin da ya so yake hukunci, yake zarta da al'amurra. La mu'aqqiba li hukmihi, ba mai tambaya yayi bibiya akan hukuncin Allah, ya ce abu kaza dan me aka yi shi lokaci kaza, ko kaka aka yi shi haka, ko dan me aka ba wani, ko dan me aka ba wance, ko dan me aka hana wance. La mu'aqqiba li hukmi, ba wanda ya sai tambaya, sai roko kawai. Wala yus'alu amma yaf'alu, ba a tambaya shi akan ayyukan shi, a ce sai an ji dalili ko mahari, a'a, ba a tambaya. Li qahrihi wa hikmatihi wa adlihi, saboda ƙarfin shi yarin jayi kowa, wa hikimatihi, da kuma hikimar shi, duk abin da kaga yayi haka ya dace, daidai ne. Wa adilihi, saboda cika adalcin shi, ba zai zalunci ba. Saboda haka da in yayi hukunci kawai sai a mai kawaya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi mai iko ne akan komai, mai iko ne akan kowa. Duk yadda kike ganin abu da wahala, abin da nisa, abin akwai wahala samu, Allah mai iko ne akan shi. A roƙi Allah zuciya guda, a bar al'amura ga Allah. In ya tabbata to akwai hikimomi cikin tabbatar shi, in bai tabbata ba a yi haƙuri. Allah ta'ala mai hikima ne shi, ya san dan me ya hana, ya san dan me ya bada, ya san dan me ya bawa ne, ya san dan me ya ba wance, ya san me yasa ya cika ma wani gurin shi, ya san me yasa ya cika ma wancan gurinta, ya san me yasa ya hana su. Ba hazar yake ba, ba kwatance hudu ba ne, komai da komai a tsare yake. Mutum ya roƙi alkhairi kawai wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Na'am.
وهو العزيز الغفور.
Allah tabaraka wa ta'ala yana so ya ƙara bayyana mana wane ne shi Allah, don mu san girman Allah, mu san ƙudura ta Allah, mu san mulki na Allah. Sai ya ce allazi khalaqa samawati, allazi khalaqa al-mauta wal hayata. Allah wanda aka ce mulki a hannun shi yake, mai iko ne akan kowa akan kome. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata shine wanda ya halicci mutuwa ya kuma halicci rayuwa. Shi yasa malamai suka ce mutuwa ma halitta ce kamar kowace halitta, domin Allah ya ce allazi khalaqal mauta. Shi yasa za a zo a ƙarshe bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ka samu daga ciki, 'yan wuta sun shiga wuta, Allah ka mana tsari da wuta. Bayan ceto ya ƙare, kowa zai tabbata gidan shi, za a jawo mutuwa, mala'ika ya jawo ta, mala'ikan mutuwa ya jawo mutuwa, ya muta siffa, a siffanta ta ta koma kamar rago, irin rago na layya, cikakken rago mai kyau, katon rago, kowa yana kallon shi tsakanin wuta da aljanna. A ce ya ku yan aljanna, menene wannan? Su ce mutuwa ce. A ce ya ku yan wuta, menene wannan? Su ce mutuwa ce. Sai a kama wannan rago a yanka, ma'ana a yanka mutuwa, ita ma ta mutu kenan, mai kashewa an kashe ta, babu sauran mutuwa. Allah mai iko ne akan komai. Sai ya ce ya ku yan aljanna, khuludun wala maut, ku tabbata ku dawama, babu maganar mutuwa. A ce ya ku yan wuta, khuludun wala maut, ku dawama, ba maganar mutuwa. Ashe ita ma mutuwa halittar ta aka yi, kuma ita ma tana mutuwa, ana rasa ta. Shi yasa Allah ya ce allazi khalaqal mauta, Allah shine wanda ya halicci mutuwa. Lokacin da babu babu din, babu kai, babu ma, Allah ne ya halicce ta. Wal hayata, haka nan rayuwarka Allah ta'ala ne wato ya rayar da kai, ya samar da kai. Da can ba a san ka ba, ba a san ki ba, ba a san yar wane ba ce, ko diyar wane, ko mata wane, ko yar wane. Duk wani abin da zaki samu na sharafi, mataki, matsayi, ɗaukaka a nan duniya, in kin kalli wannan matsayin sai ki kalla da can ba a san ke wace ce ba, biki ma zo ba. Kenan kada wannan ya rude ki. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, kada rayuwar duniya ta rude ki. Wala yaghurrannakum billahi algharur, kada duk wani abin rudu ya rude ku, saboda alƙawarin Allah gaskiya ne. Shi yasa Allah ya tunatar dan adam lokacin da babu shi, Dan ya gano akwai lokacin da kuma za a yi babu shi. Allah ya ce hal ata alal insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Wani lokaci ya zo ma dan adam, kowa ne da kowa, da sarki da talaka da mai kuɗi da wanda ba kuɗi, da kowa da kowa, kowa akwai lokacin da ya zo mishi wanda ba san kowa ya shi ba. Lam yakun shay'an madhkura. To da haka lokacin da Allah ya ga dama ya samar da ke, ya samar da kai, duk abin da ka zama Allah ne, duk abin da kika zama Allah ne. Kar ki manta da cewa a lokacin da babu ke, balantana matsayin da kika samu. Domin Allah shine allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum, domin ya jarraba ku. Shi yasa Allah ta'ala a wata sura yake cewa kaifa takfuruna billahi, ta yaya mutum zai kafirce ma Allah? Ta yaya za ku kafirce ma Allah? Ya ce ku yi ku ki, ya ce ku bari ku aikata, ya tsara dokoki wanda ya kamata ku bi, ku kuma kuna ganin a'a ga wata dokawa da ta yi ta Allah. Ta yaya za ku kafirce ma Allah, ku butulce ma ni'ima ta Allah, samar da ku daga babu, ciyar da ku daga abinci, shayar da ku daga ruwa, tufatar da ku, ba ku wurin kwana, shin huda mu ƙasa kuna kai kawo kuna neman arziki. Kaifa takfuruna billahi, sai Allah ya ce wa kuntum amwatan, alhali da can kun zamanto a matattu ne babu ku, fa ahayakum, sai rayar da ku, thumma yumitukum, sannan kuma za a zo ya kashe ku, thumma yuhyikum, sannan ya rayar da ku, thumma ilaihi turja'un, sannan kuma wajen shi za ku koma gaba ɗaya. Saboda haka a nan shi yasa Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, Allah shine wanda ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, dan kowa ya san daga babu ne kuma zuwa babu, bayan wannan rayuwa akwai mutuwa. To idan aka rayu waccan rayuwa kuma rayuwa ce wadda babu wata mutuwa bayan ta, sai dai ɗayan makoma guda biyu, kowace kuma babu mutuwa a ciki, imma aljanna wa imma nar, ko dai aljanna ko kuma wuta. Allah ka tsare mu, Allah ka shigar da mu aljanna. Nan Allah ta'ala sai ya bayyana mana cewa rayuwa da mutuwa bayan rayuwa da abin da ke tsakani duka jarabawa ne, ma'ana duniya gaba ɗayan ta jarabawa ce. Shi yasa Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, ma'ana ya rayar da ku bayan da babu ku, ya zubo muku ni'imomi, ya sabko muku shari'o'i, ya jaraba ku, ya sa dokoki, ya sa umarni, ya sa hani, liyabluwakum, domin ya jaraba ku, ya gwada ku abin da ya ce ku yi da abin da ya hana ku, da abin da ya ce wannan halal ne, da wanda ya ce wannan haramun ne, da wanda ya ce wannan daidai ne, da wanda ya bayyana cewa ba daidai ba ne, da wanda ya ce wannan abin adalci ne, da abin da Allah ya ce zalunci ne, duka jarabawa ne. Da wasu haƙoƙin da Allah ya zubo cikinku, haƙoƙin makwataka, haƙoƙin iyaye akan 'ya'ya, haƙoƙin 'ya'ya akan iyaye, haƙoƙi na ma'aurata, duka wannan jarabawa ce, ya gwada ku. Ayyukum ahsanu amala, waye zai yi kyakkyawan aiki cikinku? Menene kyakkyawan aiki? Shine i nayi, bari na bari, shine kyakkyawan aikin. Wa zai bi dokokin Allah? Wa zai bi son zuciya? Wa zai bi ra'ayin kanshi? Wa zai bi ra'ayin wani kuma ya san ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Ayyukum ahsanu amala. Kamar yadda malamai suka yi bayani, suka ce abin da ake nufi da nan, wato waye zai aiki da ikhlasi, wannan ya shiga ciki. Waye zai aiki wato da tawalu'u, waye zai aiki da dokokin Allah, waye kuma zai bijire ya yi girman kai, ya ƙi kankan da kai, ya ɗauki cewa shi wani abu ne, ya kuma taka dokokin Allah. Domin asalin sabon Allah daga girman kai ne, wanda ya fara saba ma Allah daga girman kai ne, shine shaidan. Allah ya ce yayi, sai ya ji girman kan yayi, sai ya kafirce ma Allah. Illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Allah ya ce ga dokoki, duk mala'iku gaba ɗaya Allah ya ce ku yi sujada gaisuwa ga annabi Adam alaihi salam, saboda abin da Allah ya bashi na ilimi wanda ku ba ku da shi. Duka mala'iku suka fada suka yi sujada suka gaida annabi Adam alaihi salam. Sai Iblis shi kadai ya ce a khalaqatahu min narin, khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin, ka halice da wuta, ka halice shi da ƙasa, kuma an gaida shi. Sai ya ji ya yi ƙarfin ya gaida shi. Girman kai kenan ya jawo mashi matsala. Wanda ba haushe ya ce girman kai rawanin tsaya, ya ɗaura rawanin tsaya, Allah ta'ala ya hiddo shi da gidan aljanna. Sanadiyar wannan aka hiddo dukkan na mutane da gidan aljanna. Asalin ɗan adam cikin aljanna yake. Shedan shi ya yi bala'i, ya yi girman kai, hasada ta shige shi, yana ganin yahi Annabi Adam alaihi salam, ya za a ce ya gaida shi? Sai ya ki. Sai Allah ya sauko da shi cikin duniya. Shikenan sai aka sauko da Annabi Adam cikin duniya. Bayan ya sami shi wasuwasi, wannan adawa ta cewa Allah ya sauko da shi daga cikin duniya, sai ya koma ya shiga ya hita, yana ta sake-sake, yana ta sanya wasuwasi, har ya sa Annabi Adam ya ci itaciyar da Allah ya ce kare ci. Eh, bakin ciki aka hiddo mutane daga cikin aljanna. To mu san cewa yana biye da mu, ya yi alƙawarin cewa sai ya bata mu rayuwa ta duniya da kuma ta lahira. Allah ya ce ba zai bar mu ba. Ya ce thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajid aktharahum shakirin. Ya ce ya Allah, tunda wannan mutanen suka yi sanadin hitowa ta daga rahama, suka yi sanadi aka tsine mishi, ya ce ni ma ba zan bar su ba, sai na dinga shigo su ta ko'ina, min bayni aydihim, in hito musu ta gabansu, wa min khalfihim, ta bayansu, wa an aymanihim, in hito ta dama, wa an shama'ilihim, in hito ta hagu, wa la tajid aktharahum shakirin. Mahi yawa ba za su bauta ma Allah ba. Haka nan wani waje ce la aka udanna lahum siratakal mustaqim, sai na zauna na tare da wata hanya mai kakka, da wata gaskiya, sai na tare na hana su. Saboda haka idan mutum ya ji gaskiya, gashi ya tabbata gaskiya ce, kuma ya ji bai so ya aikata, to ya san cewa shaidan ne ya tsugunna ya tare mishi hanya. Shaidan ne ya hito mishi ta dama, ya hito ta hagu, ya hito ta gaba, ya hito ta baya, so yake ta kowace hanya sai ya samu abokan tahiya, sai ya samu abokan tahiya. Liyakunu min ashabi sayyid, ko inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sayyid. Shaidan yana kiran rundunar shi dan da shi da su su zamanto daga cikin yan wuta, kare halaka shi kadai. Allah ta'ala ka shirye da mu. Saboda haka nan Allah ya ce mutuwa da rayuwa bayan mutuwa da abin da ke cikin rayuwa na samu ko rishi ko daɗi ko wuya ko lahiya ko rashin lahiya ko dariya ko kuka, Allah ya ce duka jarabawa ce. Jarabawa domin mi? Domin ya gawa zai jure. Kayi rishi ka jure, ka yi haƙuri, kar ka saki hanya saboda kayi rishi. Ka samu ka kiyaye dokokin Allah, kar ka saki hanya saboda ka samu. Rashin lahiya ne Allah ya jarabe ka, ka daure, ka nemi magani wanda ya halatta, kar ka yi shirka, kar ka yi bori saboda rashin lahiya. Kar a je a ba aljanu magana, kar a ba su nono su sha, kar a yanka masa wani jini ko a ba su wani abu ko ya yake. Jarabawa ce. Talauci ya yi talauci, a yi haƙuri, jarabawa ce. Arziki ya yawaita, a kiyaye, a yi hankali, jarabawa ce. Babu wanda ke da ikon kanshi sai da Allah ya da kowa. Ba wani gwani ya ce a ni gwani ni na iya, a shari'a ce daga Allah. In abin duniya ne daga Allah ne, in ma shari'a ce daga Allah ne, sai dai kai ta roƙon Allah kuma ka dage. Wanda kuma bai shiru ba ka yi addu'a, ka tausaya mishi, Allah ya shirya da shi. Wannan shine Allah ta'ala yake cewa allazi khalaqa wa huwa al-aziz al-ghafur. Kuma Allah shine al-aziz mabuwayi, al-aziz mabuwayi, ya fi ƙarfin kowa, ya buwayi kowa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shi ke da rinjaye, shi ya rinjaye kowa, yana sama da bayin shi, zatan wa qadaran wa mulkan, yana sama da bayin shi, zatin shi yana sama, mulkin shi na sama da kowa, ƙarfin shi yana sama da na kowa. Gafur kuma mai yawan gafara ne, al'aziz ne mai dama ne akan kowa, yana da dama in ka saba mashi kai tsaye zai halakar da kai, amma kuma al-gafur ne, saboda haƙuri sai zamanto kuma mai gafara. Duk wanda ya nemi gafara Allah, Allah zai gafarta mishi. Duk wanda ya tuba Allah zai yafe mishi. Duk wanda ya nadama ya kyautata tuba, ya kyautata aiki, Allah zai karɓa, zai kankare abin da ya gabata. Kamar yadda Allah yake ta kira a cikin Alkur'ani mai girma wurare daban-daban, a tuba, a gyara, a dawo, kar a yi nisa, ko an yi nisa ma a dawo, Allah ta'ala zai karɓa, Allah zai karɓa. Wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Qul ya ibadiy alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ma'aikin Allah ke cewa man taba qabla an tatla ash-shamsu min magharibiha taba Allahu alaihi. Saboda haka Allah ta'ala sai ke cewa na wa huwa al-aziz al-ghafur, shi shine al-aziz al-azim al-mani Almani'il janab shine wato mai ƙarhi, mai kariya, ba wanda ya sai ya tinkare shi ko da magana ko da wani aiki, babu. Sai dai ka roƙe shi, ka kaskanta wajen shi, ka nema wajen shi, ka yi tawalu, Allah ta'ala sai ya baka. Amma ka tinkare shi da ƙarhi, ba za ka samu ba, ba za ka gan shi ba ma. Sama da kowa yake, sama da komai yake. Sai Allah ya ce allazi khalaqa saɓa samawat.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Allah ta'ala yake cewa allazi khalaqa saɓa samawatin tibaqan. Har yau dai Allah yana mana bayanin wane ne Allah, mu san girman Allah, mu san mulkin Allah, mu san kudura ta Allah, mu san wahadaniya, don mu kiyaye dokokin Allah, mu bauta ma Allah shi kadai, kada mu haɗa shi da kowa, kada mu haɗa shi da komai. Mu kadaita Allah a cikin rububiyya, mu kadaita Allah a cikin uluhiyya, mu kadaita Allah a cikin sunayen shi da sifofin shi da kuma dukkan ayyukan shi. Allah ya ce shine allazi khalaqa saɓa samawatin tibaqan, shine wanda ya halicci sammai riɓi bakwai. Sammai riɓi bakwai, tibaqan kenan riɓi bakwai, wata akan wata, wata akan wata, har bakwai. Wasu malamai suka ce kowane riɓi an ɗora shi akan wani, kamar yadda ka san ka goge kaya bayan kaya wanki ka ɗora su ka laya su, ko kuma kamar yadda kika san ki ɗora kwanoni wani kan wani, ko wani abin da za a ɗora. Wasu malamai suka ce haka suke. Wasu malamai suka ce a ba haka suke ba, tsakanin kowace sama da wata akwai sarari, ba su haɗu ba. Kuma wannan shine magana mafi ƙarfi. Tsakanin kowace sama da wata akwai sarari, kowace daban take, amma wata saman wata take, ba wai liƙe ba, wannan na sama da wannan, wannan na sama da wannan. Kamar da kasan idan an yi gida bene bene, wani kan wani, wani kan wani, akwai sarari tsakaninsu. To haka ne, ba liƙe suke ba. A cikin kowace sama kuma akwai halittu, musamman idan ka bar sama ta duniya, to da ka je sama ta biyu har zuwa sama ta bakwai, bayan Allah ne mukramun, mala'iku ne. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba ma Allah akan umarni, suna aikata duk abin da Allah ta'ala ya sa su. To wanda ya halicci wannan sama da abin da ke cikin sama, tsuntsaye, dabbobi, mala'iku, mutane, aljanu, ƙwari, kowa da komi, Allah ne shi kadai, bai yi tarayya da kowa ba a cikin halittarsu. Babu ma wanda ya san lokacin da aka halicce su, sai bayan ya ƙare halittar komi da komi sannan kai aka sanyo ka. Kama a yi gida ne, sai an ƙare gida sai a ce shiga, baka san ya aka yi shi ba, yaushe aka yi shi, kaka aka yi shi, kawai saboda wato karamci. To haka Allah ya karrama mutane da dukkanin halittu a duniya, sai da ya ƙare komai, ba wanda ya ce mashi ko gaisuwa, balantana ya ce kama min nan, sannan sai Allah.